Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na labarun crypto a yau. A yau Crypto Solutions dai ta kuma tsunduma tsundum, kuma ta ɗauko muku wasu mahimman kanun labarai. Babban labarinmu na yau, za mu ga yanda wato babban wato wannan gidan wato hada-hadan crypto dai a duniya mai suna Binance ta karɓo wasu maƙudan kuɗi daga masu daƙile abubuwa ta yanar gizo. To, ku bi mu ku sa labari. Babban labarinmu na yau dai an wallafa ta ne a gidan jarida ta Cointelegraph. Cointelegraph dai ta wallafa cewa wannan babban gidan hada-hadan crypto dai na duniya mai suna Binance ta wato kwato kuɗaɗen da aka daƙile su ta yanar gizo na wannan wato DeFi protocol Curve Finance, wanda ta karɓi kimanin kuɗi da ta dawo da shi ya kai dala 450,000 daga wajen dala 500,000 da 'yan kai da aka ƙwace a wannan DeFi protocol ɗin. Har yanzu dai muna wannan gidan jarida ta Cointelegraph, wanda ta kuma wallafa cewan a ko da yake ana ganin an shiga wato bull market a watan Yuli, amma a watan Agusta dai da muke ciki mun ga cewan kasuwan dai har yanzu tana tangal-tangal. A wata rahoto wanda aka rahoto a wannan gidan jarida ta Cointelegraph, tana nuni da cewa a wannan babban kamfanin wato hada-hadan crypto ita ma mai suna Huobi Global tana cikin wani yanayi na tsaka mai wuya, yayin da wani babban wanda yake da kaso cikin wannan babban kamfani yake so ya sayar da duka abubuwansa da ke wannan kamfani a kimanin wato dala biliyan 1, a wasu gurare kuma an ce ya kai dala kimanin biliyan 3. Wannan dai mutumin dai yana da suna wato Leon Lee. Har yanzu dai wato Cointelegraph ta ƙara wallafa cewan wato ƙasashen duniya da dama suna ƙoƙari su ma su wallafa wannan kuɗin nasu na yanar gizo mai suna CBDC, wato Central Bank Digital Currencies. To, babban tambayan a nan shine, ina wato stable coin za su je? Wannan tambayan dai har yanzu ya zama abin al'ajabi wanda har yanzu ba samu wanda ya iya wato warware wannan tambayan ba. To, za mu gani yaya stable coin za su kasance. Cointelegraph ta ƙara wallafa a wani sashen su wanda suke cewa wato ko da yake ana ganin akwai wannan Ethereum fork ɗin da za a yi, wannan merger da za a yi na Ethereum wanda zai zama yanzu proof of stake, to a watan September. To amma ana ganin wannan proof of stake ɗin ba zai taimaka wa Ethereum kaɗai ba, ana ganin zai taimaka ma wasu project kamar su ETC, wato Ethereum Classic, da LDO da kuma OP. To, daga nan muka kuma tsunduma tsundum gidan jarida ta Bitcoin News. Bitcoin News dai ta wallafa cewa wannan ETC ɗin da muka yi bayani ɗazu dai tana nan tana ta samun hauhawan farashi kusan wata 4 kenan, wanda duka wannan ya ta'akkara ne ko mu ce ya tagayyara ne da abubuwan da ya shafi wannan Ethereum ɗin da ake so a yi merging ta ta koma proof of stake. Kuma ko da yake kowa ya sani ana cikin wani yanayi na kasuwa da yake cikin wato wani high volatility, amma duk da haka dai ETC dai tana ganin hauhawan farashi. Har ila yanzu dai a Bitcoin News ta ƙara wallafa cewan wannan wato babban kamfanin na wato biyan kuɗaɗe a wato ƙasar Brazil dai ta wato sanar da cewa za ta fara ba da wato biyan abubuwa da kuɗin yanar gizo, wato cryptocurrency. Wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda PicPay ta kawo ma ƙasar Brazil, kuma wannan zai kawo ci gaban wato kuɗin yanar gizo sosai sosai. Daga nan muka kulle labaran namu na yau da wannan labari da aka wallafa a gidan jarida ta Watcher Guru. Watcher Guru dai ta bayyana cewa wato ƙasar Netherlands dai ta wato daƙile wannan wanda ya developing wannan app ɗin na Tornado Cash wanda suka ware ma mutane da kuɗi, wanda wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne yayin da ake kama mutanen da suke handaman kuɗin mutane suke awon gaba da su. To, da fatan dai kun ji daɗin wannan labaran namu. Ku yi subscribe kuma ku danna mana like.